Ana sa ran masu shiga tsakani na Amurka da Iran za su gana a birnin Doha na ƙasar Qatar domin ci gaba da tattaunawar aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da ɓangarorin biyu suka cimma. Tattaunawar na zuwa ne bayan hare-haren da aka kai kan wasu jiragen ruwa a ƙarshen mako, lamarin da ya haifar da fargabar sake taɓarɓarewar yarjejeniyar. Rahotanni sun ce an buɗe hanyoyin sadarwa tsakanin ɓangarorin biyu domin rage tashin hankali, sai dai wani babban jami'in Iran ya bayyana cewa har yanzu ba a tabbatar da gudanar da taron a Doha ba. A ranar 17 ga watan Yuni ne Amurka da Iran suka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimta da ta haɗa da dakatar da yaƙi da kuma sake buɗe mashigar Hormuz, muhimmiyar hanyar safarar man fetur da iskar gas ta duniya.
An fara zanga-zangar ƙyamar baƙi a sassa daban-daban na Afirka ta Kudu, lamarin da ya sa aka jibge jami'an tsaro saboda fargabar rikice-rikice. Shugaba Cyril Ramaphosa ya buƙaci masu zanga-zangar su guji tashin hankali, yana mai jaddada cewa dole ne a gudanar da zanga-zanga cikin lumana ba tare da tsoratarwa ba. Zanga-zangar na da alaƙa da wa'adin da wasu ƙungiyoyi suka baiwa baƙin da ba su da takardu su fice daga ƙasar. Hakan ya sa mutane da dama suka fara tserewa saboda tsoron hare-hare, yayin da hukumomi suka ce an riga an mayar da mutane sama da 25,000 ƙasashensu, yawancinsu daga wasu ƙasashen Afirka. A birnin Johannesburg, inda ake gudanar da wasu daga cikin zanga-zangar, an samu tsaiko a harkokin yau da kullum, inda shaguna da dama suke rufe, kuma aka samu yanayi na tsoro da shiru. Dubban baƙi kuma na ci gaba da jiran a kwashe su a sansanonin wucin gadi domin tsira da lafiyarsu. A gefe guda kuwa, Shugaba Ramaphosa ya tunatar da jama'a cewa baƙin da ke zaune bisa doka na da haƙƙi kamar kowa, yana mai cewa suna taka muhimmiyar rawa wajen gina tattalin arzikin ƙasar. A Durban kuwa, an rushe sansanonin da ke ɗauke da 'yan Malawi, yayin da wasu ke bayyana takaicinsu na barin iyalansu da rayuwar da suka fara ginawa sakamakon matsin lamba da matsalar tsaro. Kwamandojin ƙungiyar ISWAP su 76 sun miƙa wuya ga dakarun sojin Najeriya a arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon zafafa hare-haren sama da na ƙasa da rundunar Operation Haɗin Kai ke yi. Kakakin rundunar, Kyaftin Mohammed Goni, ya bayyana cewa matsin lamba da dakarun ke yi ya tilastawa 'yan ta'addan watsi da sansaninsu. Kuma yanzu hakan an adana manyan jagororin da suka miƙa wuya don tantancewa da bincikarsu. Wannan ci gaban na nuna yadda aka raunana ƙarfi da ƙarƙashin ƙungiyar ta ISWAP, kamar yadda masu bibiyar lamura ke iƙirari. Rahotanni daga majiyoyin tsaro sun tabbatar da cewa lugudan wutar da sojoji suka yi ya rarraba kawunan 'yan ta'addan a manyan maɓoyarsu na jihar Borno, lamarin da ya sa miƙa wuyan ya gudana a waɗannan shiyyoyi. Mayaƙan sun miƙa kansu ga dakarun runduna ta 25 Task Force Brigade da ke gudanar da sintiri a yankin. Waɗannan yankuna na Kukawa da Mangari, waɗanda ke kusa da tafkin Chadi, sun fuskanci farmaki na musamman da ya tarwatsa manyan kwamandojin ƙungiyar. A dajin Sambisa da Tombos kuwa, shugabannin ISWAP sun yi ƙoƙarin hana mayaƙan nasu miƙa wuya, amma tsananin yunwa da barazanar hare-haren sama ta sa suka gudu. Baya ga miƙa wuya da 'yan ta'addan suka yi, dakarun soji sun yi nasarar ƙwace ɗimbin makamai da kayayyakin aiki da ƙungiyar ke amfani da su wajen ƙaddamar da hare-hare, inda aka ƙwato bindigogi samfurin AK-47 da tarin albarusai. Dakarun Najeriya kuma sun ƙwato motocin yaƙi na basaja da babura waɗanda suke amfani da su wajen kutsawa cikin garuruwa, sai na'urorin sadarwa da sauransu.
Mutane shidda sun mutu sakamakon wani harin bindiga da ya afku a wata cibiyar kula da matasa da ke garin Stade a arewacin Jamus. 'Yan sanda sun bayyana lamarin a matsayin kisan gilla, inda suka tabbatar da cewa mutum na shidda ya rasu a asibiti bayan ya yi fama da munanan raunuka. An kuma kama mutane biyu da ake zargi da hannu a harin, ciki har da wanda ake zargi shine ya buɗe wuta. Har yanzu hukumomi ba su bayyana musabbabin harin ba, sai dai binciken farko ya nuna babu wata alaƙa tsakanin lamarin da siyasa ko tsatsauran ra'ayi. Ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano cikakken abin da ya haddasa harin. Majalisar Dokokin Senegal ta amince da ƙudurin gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar da gagarumin rinjaye, duk da zazzafar muhawarar da ƙauracewar wasu 'yan adawa. Ƙudurin, wanda jam'iyyar PASTEF mai rinjaye ta gabatar, na da nufin ƙarfafa ikon kotu, tsarin mulki da kuma majalisar dokoki. A yayin zaman majalisar, an samu rikici a wajen harabar majalisar, inda 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga. Wannan matakin na zuwa ne bayan sauye-sauyen siyasa da shugaba Basiru Diomaye Faye ya yi, ciki har da cire Usman Sonko daga muƙamin firaminista tare da naɗa shi kakakin majalisar dokoki.
Gwamnatin Jihar Adamawa ta ɗauki wani muhimmin mataki domin aiwatar da ƙarin matsayi da ƙarin girma ga malaman makarantun firamare da suka daɗe suna jira, a wani yunƙuri na inganta walwala da ci gaban aikinsu. A wani ɓangare na shirin, Ma'aikatar Harkokin Ƙananan Hukumomi ta buƙaci Hukumar Ilimi Bai Ɗaya ta Jihar Adamawa, State Universal Basic Education Board, da ta gabatar da cikakken bayani kan kuɗaɗen da ake buƙata domin kammala duk wasu matakan gudanarwa kafin fara aiwatar da shirin. Wannan mataki na nuna ƙudurin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na tabbatar da cewa walwalar malamai na ci gaba da kasancewa cikin abubuwan da gwamnatinsa ke baiwa muhimmanci. Shugaban ADSUBEB, Dr. Murtala Umar Babayi, ya tabbatar da cewa hukumar za ta yi aiki cikin gaggawa domin gabatar da bayanan da ake buƙata, tare da haɗin gwiwa da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin jihar ta kuma yaba da haƙuri, juriyar zuciya da ƙwarewar da malaman suka nuna a tsawon lokacin da suke jiran aiwatar da ƙarin matsayi da ƙarin girman, tare da jaddada aniyarta na ci gaba da ƙarfafa ɓangaren ilimin bai ɗaya a jihar. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Ƙasa (NDLEA) reshen Kano, ta lalata kilogiram 12,233.9, wato kimanin tan 12.2 na miyagun ƙwayoyi da aka kama a sassa daban-daban na jihar Kano da kuma filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Kwamandan rundunar a Kano, Ɗahiru Yahaya Lawal, ya ce an gudanar da aikin ne domin daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da kare al'umma daga illolinsu. Ƙwayoyin da aka lalata sun haɗa da wiwi, tramadol, codeine, heroin, cocaine da sauran sinadarai masu sa maye. An kama su ne ta hanyar bayanan sirri da samame na musamman. Bincike ya kuma gano maɓoyar miyagun ƙwayoyin a yankin Rimin Kebbi, ciki har da ramuka da kogwanni da masu laifin ke amfani da su wajen ɓoye ƙwayoyin. Lawal ya bayyana cewa tun daga Janairu 2026, rundunar ta kama mutane 904, ciki har da maza 869 da mata 35, tare da ƙwace fiye da tan 2.5 na miyagun ƙwayoyi.
Haka kuma an samu hukunci kan fiye da mutane 54 a kotu, inda wasu daga cikinsu aka yanke musu hukuncin ɗaurin shekaru har shekara 15 a gidan yari. Ya jaddada cewa yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi na buƙatar haɗin gwiwar hukumomin tsaro, iyaye, malamai da al'umma baki ɗaya domin samun nasara. Rahoto: Rahama Baba Ahmad, Bakandamiya TV.